Bismillahir Rahmanir Rahim. Sirrin rayuwata. Kashi na 16. Ba abin da ke tashi a gidan sai sautin kiɗa da raye-raye. Abokansu daga wani gu sai zuwa suke, kowanne da makaminsa a hannu. Suna tafe suna shan giya, wasu na zuƙar sigari. Ko tare me suke yi yau? Kurma ya ci gayu cikin wasu ƙananan kaya. Wando tirikwata na black jeans, rigar fara mai ƙaramin hannu, sai ƙafafunsa da ke sanye da sneakers. Baƙin gilas ne sanye a idanuwansa, sai wata shegiyar hula da ya ɗora a kansa. Ya gugufa sai ma kun gansa. Yana riƙe da ƙugun wata budurwa tashi. Bara ce kawai sanye a jikinta, sai wani guntun buje, ko pant babu a jikinta. Tunda ya sa hannu ƙasan bujen nata, hankalinsa ya nemi gushewa. Ta ƙara ɓanjaro mai ƙirjinta tana zuƙar sigari. Hannunta ɗaya na kan hannun kurma da ke cikin bujen nata. Ba zan jure kallon wannan shashanci ba, wanda na je na yi kallon masu ɗan kamfai. Har lokacin Jidda na rungume da Arham, kanta ya yi nauyi sosai. Gajiri da take gani, idanunta sun yi jawar saboda kuka. Kuma har lokacin bakinta bai mutu ba wajen kiran wanda zai taimake ta. Tana jin hayaniyar su, tana jin yadda suke shewa. "Help! Somebody help!" shine abin da goga ya ji Jidda na furtawa lokacin da ya shigo da tashi budurwar. Bai san wainar da ake toyawa ba, ya karasa yana faɗin, "Ina kika sami yaro?" Ta buɗe idanu da ƙyar tana kallon sa. Tana ganin goga ne jikinta ya ɗauki rawa saboda yana matuƙar tausaya mata da taimakonta. "Yaro na ne ya kashe min shi, ka taimaka ka kai min shi asibiti dan Allah, ka taimake ni kada ya mutu." Ya taba Rahama yana kallon inda kurma ya harbe sa. Shi wannan yaron menene laifinsa? Me yasa kurma yake mara imani ne? Numfashinta ya soma sama sama, ta ce, "Ka taimake ni, ka kai min shi asibiti kada ya mutu, dan Allah ka taimake ni. In na je da shi asibiti za a iya kama ni. Ai is very risk idan baki sani ba. Bari na je na kira maki likitan da ke duba mu a duk lokacin da aka harbi wani a cikin mu. Ki kwantar da hankalinki, yanzu zan dawo." Bai jira cewar ta ba ya tashi ya fice da gudu, ko budurwarsa ma bai waiwaya ba, cikin tausayin Jidda. Jidda ta ƙara rungume Arham, banda sumbatarsa babu abin da take yi sai kuka. Suna ƙoƙarin saka uwa na motar sai ga Sajiya da Abba sun zo yi wa ‘yar Mustapha gaisuwar mama. Sun yi masa a waya, ba su samu damar zuwa ba sai yanzu. Hajiya ma jiki yayi sanyi, ciwon kafafu take fama da shi. Abba ya ce, "Lafiya ‘yar Mustapha, na gan ku haka?" ‘Yar Mustapha bai yi magana ba, akwai kunya sosai tsakaninsa da surukinsa. Ibrahim ne ya masa bayanin komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyayen suka juya suna kallon uwa tana tsaye abinta, ba alamar nadama ko wanda na sani a tare da ita. Ta ɗauke kanta gefe daga kallon tana tunzuro baki. Hajiya kam har da kuka. Ta ce, "Duk yana ne da ke uwa ne akai idan kina da sa hannu a batan Jidda kika masa, kika bar baiwar Allah da ciki cikin ukuba. Anya uwa ne za ki ga annabi kuwa? Kwata-kwata babu imani a zuciyarki. Ba zan taɓa yafe miki ba, ki je ga ki ga duniya. Allah ba zai kama da laifin komai ba tunda ba ke na yi mawa ba," cewar uwa ne. A zuciyar take maganar, sai an yi magana ki fara matsar hawaye kina kuka, salon a ce ni ke saka ki kuka saboda tsabar munafunci. Ta gyara tsayuwarta haɗe da rungume hannayenta a kirjinta. Abba bai yi wata wata ba ya hauta da duka, duk gurin ba wanda ya ƙoƙarin hana sa, kuma duk dukan da yake mata bai raunana zuciyar uwa na ba. Ba ko digon tausayi ko hawaye a tare da ita, haka take da taurin zuciya kamar namiji. Shi da kansa ya barta shi ma don ya gaji ne. "Tunda kika iya auren mijin Jidda, na yafe ki a zuciyata uwa ne. Na cire ki a raina, bani da wata ƴa a duniyar nan sai Jidda kaɗai. Yau kin cutar min da ƴa, kin cutar da baiwar Allah. Sale har mace mai haƙuri da kawaici akan duk abin da kike mata. Ki je ga ki ga duniya, alhakinta kaɗai ba zai bar ki ba, ballantana na iyayenki." Duk jikinta yayi tsami saboda duka. Gefen fuskar ta ma ya kumbura, ta gyara kallabinta ta shiga mota cikin jin haushin tsayuwa da su. Ga wani takaicin da ya cika zuciyarta. Duk gurin kallon mamaki ake mata. Abba ya ce, "Yar Mustapha, ka yi wa uwa duk hukuncin da ya dace da ita a matsayinka na ɗan sanda. Kada ka tausaya mata ko dan nauyin tana tamu. Sam ba tamu bace ba, kuma ba mu san ta ba." El Mustapha dai bai ce komai ba, har lokacin ba shi da wani buri a yanzu kamar ya gan shi tare da Jidda da Arham. Ya ce, "Abba, ku shiga gida tare da Hajiya kafin mu dawo. Ni zan bi ku na ga wani hali Jidda take ciki." El Mustapha ya riƙo hannunsa cikin jin nauyinsa. Ya ce, "Ba za ka bi mu ba saboda ba mu san yadda abin zai kasance ba. Ko mu kashe ko a kashe mu, 'yan ta'adda ne masu zaman kansu. Idan suka mana gardama za mu harbe su ne, su ma za su harbe mu, don ba za su bar mu ba. Ka yi haƙuri ka zauna tare da mana addu'ar nasara. Allah ya kare ku kuma ya ba ku sa'a a kansu." Abba ya faɗa yana kallon El Mustapha, uwa ya sa aljihu don baƙin ciki da abin da uwa na ta yi. Kowa ya shiga mota suka ɗauki hanya, maimakon uwa ta ba su direction na ƙwarai sai ta soma ba su wrong direction.
Wasa-wasa sun kusa zagaye Abuja, sai faman tafiya suke a duk inda ta nuna masu. Hankalinta kwance, babu damuwa tare da ita. Za ta ce ku bi wannan titin sai wannan layin. El Mustapha ne ya fara gano kamar tana yi musu wasa da hankali. Ya daka mata tsawa yana tambayar ta. Ta tunzuro baki tana faɗin, "Ni na manta hanyar ne. Na manta inda ake shiga a je gurin." Wani hukuma, cewar Ibrahim yana kallon ta cikin takaici. A inda El Mustapha ke ji kamar ya kashe shegiya a gurin. Duk wani fushinsa da jan idonsa ba zai saka uwan ta ji tsoronsa ta gaya musu gaskiya. Gashi kusan awa ɗaya suna yawo a titin. Dole sai ya bi da dabara da rarrashi. Ya dube ta cikin kalar tausayi. "Uwa ne, a hakan kike so na mai da aure na da ke?" Ta ji gabanta ya faɗi. Ta juya tana kallon sa, suna haɗa ido, ta ji wani irin sabon sansa da ƙaunarsa sun taru a zuciyarta. Duk da ya rame, wannan kwarjinan nasa yana nan. Jikinta ya yi sanyi, ta ji kamar ta faɗa jikinsa saboda tsabar su. El Mustapha na ganin tana masa wannan kallon, ya ci gaba da rarrashinta, har da riƙo hannunta wanda ya saka uwa ne yin hawaye saboda farin ciki. Nan take ta ce su koma titin da zai fitar da su Abuja. A nan ta fara ba su direction na gaskiya, tana yi tana kallon El Mustapha. Ba ta gajiya da kallon fuskarsa ko kaɗan. Kowa ya yi mamakin dajin da suka shigo, ba za ka taɓa tunanin akwai wata halitta mai rai a gurin ba. Sun tsorata da lamarin uwa na dama ƙarfin zuciya irin nata, da har take iya zuwa nan ita kaɗai ba tare da tsoro ba. Nesa da gidan suka yi fakin motocinsu duka suka fito, kafin ka ce me duk sun zagaye gidan, yayin da wasu ke shiga cikin gidan suna ɓuya a hankali. Tun daga nesa goga da likitan da ya kira ya tsinkayo 'yan sanda zagaye da gidan. Ya tsaya cak cikin mamaki. Ya aka 'yan sanda suka san da gidan nan har suka zo ma? Ya ciro waya sai ya soma kiran Kurma, cikin na rawa. Daidai lokacin Kurma na sheƙe ayarsa da budurwarsa. Har waya ta tsinke ba a ɗauka ba. Goga ya sake kira. Kurma ya ja dogon tsaki cikin takaici bayan ya janye jikinsa daga nata. Kallon wanda yake yana ganin goga ya ɗauka da sauri haɗe da ɗura masa ashar. Goga bai damu da zagin ba, ya gaya masa abin da ya gani. Police ya nanata a zuciyarsa. Gabansa ya faɗi, ya sauka daga saman gadon bayan ya bugi budurwar tasa. Bindigar sai ya soma ɗauka yana fitowa har lokacin kiɗa ke tashi. Police ya faɗa da ƙarfi wanda ya saka kowa tsayawa cak bayan sun kashe sautin. Nan da nan kowa na soma neman makaminsa yayin da wasu suka soma ɓuya. Likita ya juya da sauri ya bar gurin. Goga kasa tafiya yayi, jikinsa yayi sanyi, ya samu wuri inda ba za a gan shi ba, ya ɓuya yana kallon yadda za a fito da su Kurma. Jan an kashe sautin gidan kuma kowa sai gudu ake. Mata da maza ana ɓuya. Hankalin Jidda ya dawo jikinta. Me ke faruwa? Me yasa suke gudu suna ɓuya? Kada dai wani abu ne ya zo ya cutar da ita. Ta yaya za ta iya ɗaukar Arham ta gudu da shi? Waye zai taimake ta? Ya ɗaukar mata shi, ita kuma ta yi rarrafen. Sam ba za ta iya zuwa ko ina ta bar yaronta ba, ko da kuwa gawarsa ce kawai, don ta tsira da tata rayuwar. Duk abin da zai zo ya same shi ta fi so har da ita, don ta huta da wannan azaba da take ji a tare da ita. Ta ƙara rungume Arham ƙamƙam a jikinta kamar wani zai zo ya ƙwace mata shi. Ta ɗaga kanta sama. Ya Allah, save us. Allah ka kare min yarona. Allah ka tserar da mu daga wahala. Sai ga wasu hawaye shar na ban fuskarta. Uwani ce gaba, sai yar Mustapha, sai Ibrahim da sauran 'yan sanda, kowanne da bindiga a hannunsa. Suna shigowa suka ci karo da Jidda zube a gurin rungume da Arham. Kafin yar Mustapha ya yunkurin zuwa inda take, suka ji harbi from nowhere har suka samu wani ɗan sanda ya faɗi gurin a mace. Yar Mustapha da sauran suka koma baya har uwa na ma cikin tsoro. Tsakaninsu da 'yan sanda an rasa mai fitowa filin falon. Katon gaske ne, kowa ya koma ya lafi, yayin da na waje ke ta artabu da masu son tserewa, sai sautin bindiga kake ji na tashi. Ga Kurma ga El Mustapha, kowanne ya kasa fitowa. Jidda tun da ta ga El Mustapha ta ji kamar an yi mata albishir da gidan aljanna. Ta ji ina ma tana da kafafu da ta je gare sa da gudu. Ina ma za ta iya tafiya ta bar Arham da ta rarrafa ga El Mustapha. Sai a lokacin ta lura da ɓoyon ɓoyo ne ake tsakanin El Mustapha da Kurma, kuma duk cikinsu ba wanda ya san juna da matsayin wani illa dai sun tsinci kansu da fargabar haɗuwar juna. El Mustapha ya dubi Ibrahim, ya karɓi bindigarsa ya haɗa biyu, ya ce, "Be careful Ibrahim, zan shiga filin ina harbi, wait at my back har ka isa gurin Jidda. Ka ɗauki Arham daga jikinta ka fito da shi, ina ji saboda shi ne ta kasa tashi. Ka fahimce ni?" Ibrahim ya gyaɗa kansa cikin gamsuwa. El Mustapha ya ce, "Okay, get ready. One, two, three." El Mustapha ya shiga falon kai tsaye ba tare da tunanin komai ba. Ta na sakin bullet yake baya waiwaye, wanda ya saka su kasa fitowa su harbe sa. Sun lafe sun yi shiru suna jiran ya bari. Ibrahim na fita da Arham, El Mustapha ya ba sauran 'yan sanda damar su shigo.
Dan fa sauran abokanan Kurma su ma suka bayyana, aka soma ɗauki babu daɗi tsakaninsu. Ba laifi sun kashe yaran Kurma da yawa har da mata. Haka su ma an kashe 'yan sanda uku a ciki. Suna haka bullet ɗin da ɗaya bindigar El Mustapha ya ƙare, ya jefar da ita. Haka shi ma Kurma bullet ɗin tasa ya ƙare, amma bai jefar ba. Uwani na gefe cikin tsoro, jikinta sai rawa yake, kuma a lokacin babu abin da Kurma ke buƙata na ganin ya kawar da Jidda da Uwani, ko an kashe shi bukatarsa ta biya. Jidda kuwa matsawa ta takure guri ɗaya, banda addu'a babu abin da take yi. Zuciyarta sai bugawa take, ga mara ta da ke mata ciwo saboda tashin hankali da ta samu kanta a ciki. Ta riƙe ƙasan cikinta tana addu'a sosai. Ina nan Kurma na kan El Mustapha, bai san me yasa ya ji ya tsani mutumin ba. Sosai ya kashe masa mutane. Cikin dabara ya iso bayan El Mustapha ba tare da tunanin komai ba. Ya sa kan bindiga ya buga masa a kai iya ƙarfinsa. Lu El Mustapha ya kamar zai faɗi cikin jini. Ya dafe gurin yana juyowa ya saki bullet sai a tsakiyar goshin Kurma. Nan take ya faɗi gurin a mace. Sosai hankalin Uwa ne ya tashi, Jidda ma hankalinta ya tashi, ganin jini na fita kan El Mustapha. Da ƙare kai ƙasa dafe da kansa. Yana kallon Jidda, ita ma shi take kallo. Idanunta tabta hawaye. "Come to me, Jidda. Show me how happy you are today. I miss you so much. You are always in my heart." Ta girgiza masa kanta tana hawaye. Ta soma rarrafe har ta isa gare sa. "Me ke damun ki, Jidda? Me ya samu kafar?" Ya tambaya bayan ya kai idanunsa akan kafar da ta kumbura. "Sun kashe kafar El Mustapha. I can't walk." Hankalinsa ya yi matuƙar tashi, ya ji zafin ciwon kan nasa ya bar jikinsa. Ya soma taɓa kafar nata yana surutai kamar wanda ya zautu har da hawayensa. Wani na ganin Jidda a jikin El Mustapha ta soma neman abin da za ta halaka su ta shi. Ta yi sa'a ta samu bindiga ta ɗauka. Daidai lokacin da El Mustapha ya juyo yana faɗin, "Jidda na ba za ta rasa ƙafarta ba, Uwani. Uwani na tafiya akan nata." Ba tare da tunanin komai ba ya sakar mata bullet a ƙafa. Ta saki ƙara mai razanarwa, nan take ta zube a gurin asume. El Mustapha ya kankame Jidda a cikinsa yana sumbatar ta ko'ina. A ruɗe yake yana neman rasa hayyacinsa. Yana kallo aka fito da wasu da 'yan sanda suka kama a ciki suna fita da su. Ya mai da hankalinsa gurin Jidda, ya soma jijjiga ta yana kiran sunanta. Duk ba numfashi a tare da ita. El Mustapha ɗaukar ta ya fito da ita. Ibrahim na ganin sa ya fito da Jidda, ya buɗe masa motar da sauri. Oga daga inda yake laɓe yana hango mutanen da aka kama aka saka musu ankwa. Ya baza ido ya ga an fito da Kurma shiru har lokacin da aka fara fitowa da gawarwakin su. Jikinsa ya yi sanyi, hankalinsa ya yi matuƙar tashi, ya juya da sauri ya bar gurin. "Wannan jinin da ke fita kanka, El Mustapha, ya kamata a yi wani abu a kai," cewar Ibrahim yana kallon sa cikin tausayawa. El Mustapha ya dafe gurin yana tafiya da ƙyar. "Jiri nake gani, ku zo mu je asibiti. Ni Arham ne damuwata a yanzu, sai kafar Jidda." "Me ya samu kafar?" Ibrahim ya tambaya yana kallon sa. "Ni ma ban sani ba, amma ba ta iya tafiya da ita. Kuma na ga ta kumbura, shi yasa na harba uwana a kafa." "Ka harba uwani? Are you serious? Me yasa, El Mustapha?" Bai yi magana ba, ya soma tafiya dafe da kansa. Motar da aka kwantar da Jidda ya shiga, ya soma duba kafar cikin mamaki. Ko me ya samu kafar nata? Ya dubi wani sajan da kyar, "Ina aka ajiye Arham?" "Sa yana cikin waccan motar." "Mai doshi wannan motar, za mu je asibiti ne. Sai ku je da waɗancan mutanen ku rufe su kafin na zo." Da sauri ya je ya ɗauko Arham ɗin. Lokacin El Mustapha ya kishin gida ya kwanta. Ibrahim ya zo ya ja motar bayan ya saka Uwani a wata motar cewa a je da ita asibiti. Suna isa asibitin, kai tsaye aka yi admitting nasu. El Mustapha ya je aka yi masa dressing gurin, aka rubuta masa drugs. Ya fito yana zaune sai ga su Anti Ikram har da Sajiya. "Oh, ashe ka ji ciwo shine baka faɗa ba da muna waya," cewar Anti Ikram. Bayan ta zauna kusa da shi ɗin tana taɓa gurin. Ya yaza ne fuska yana kallonta, ta ce, "Ina Arham ɗin?" "Duk suna emergency, har yanzu ba su fito ba." Ta sauke numfashi a hankali tana tsinewa Uwani a zuciyarta. Hajiya ta matso cikin jin kunya da nauyi ta ce, "El Mustapha, sannu da arziki, Allah ya ba su lafiya." Ya ce amin, kansa a sunkuye. Abba shiru kawai, bai ce komai ba saboda bakin ciki. Anti Ikram ta ce, "Ya kamata kai ma ka je gida ka huta, El Mustapha." Ta dubi drugs ɗin da ke hannunsa. "Ka sha maganin ne?" Ya girgiza kansa yana kallanta. "Ba zan iya zuwa na bar su ba tare da naji halin da suke ciki ba. Ko na je, sister, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Just leave me." "A'a, El Mustapha, you have to go. Ga ni zan zauna, sannan ga iyayenta fa. Just look at you. Uniform ɗin sun lalace da jini. Kai ma kana buƙatar kulawa." Ta ciro swan cikin jakarta ta bashi tana kallon sa. "Ka sha drugs ɗin naka tukunna. Na san you are careless, zaka iya zuwa gida ma ka ajiye su ne. Take it in front of me in gani." Ba musu ya fara shan maganin kamar yadda doctor ya gaya masa.
Suna zaune likitan da ya shiga da Arham ya fito. Ya gaya masu ya farfaɗo, sai dai yana barci. Yanzu sun samu sun cire bullet ɗin. Jidda ce shiru har yanzu. Da ƙyar Abba ya samu El Mustapha ya je gida saboda yi wanka. Suna gurin Ibrahim ya zo ya sanar da su halin da uwan take ciki. Duk cikinsu ba wanda ya kula har Ibrahim ya gama magiri sai ya fice. El Mustapha kuwa drugs ɗin da ya sha har da na barci a cikinsa. Yana zuwa gida kuwa wanka kawai ya yi soma barci. Manan kuwa tana son jin yadda jikin Jidda yake, amma kuma bata samu fuskar tambaya ba. El Mustapha bai je asibitin ba sai bayan isha'i. Yana fitowa masallaci can ya nufa direct. Ya gaida su Hajiya yana faɗin ya Jidda. Sai ga hawaye na bin kuncin Hajiya. Ta ce har yanzu ba mu san halin da take ciki ba. Likitoci kawai ke shiga suna fitowa tun ɗazu. Jikinsa ya yi sanyi, hankalinsa ya ƙara tashi. Ya dubi Anti Ikram da ƙyar ya yi magana. Sista, ki zo ki je gida. To masu saurare, a nan za mu dakata.